الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiya wannan shiri ko kuma wannan tasha, muna muku fatan alkhairi. Kamar kullum, baƙonmu shine Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallahu, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Barka ka dai, insha Allah.
Barka ku da isowa dai. Da fatan dai an yi idin sallah lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Madalla.
To yan uwa dai, saboda haka kafin mu zo mu shiga cikin shiri kai tsaye, akwai fasila wadda aka saba ake ɗan sawa kafin ya zama cewa mun shiga cikin shiri, inda fatan kuma ɗan za a ɗan dakace mu kaɗan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, kamar dai yadda muka sanar da 'yan uwa cewa a zama da ya gabata wancan kafin shigowa shi wannan wata mai daraja, shine watan Ramadan, wanda idan ba a manta ba cewa mun tsaya ne daidai lokacin da malam ya yi ambace abubuwa waɗanda suke haramta aure ko kuma waɗanda ko kuma haramta waɗanda aka haramta a aura. Saboda haka malam ya yi bayani mufassal a wancan maudu'in ɗin da ya gabata. Saboda haka sannan yanzu abu na gaba wanda za mu shiga cikin shi, kamar yadda aka sani ko kuma za a tuna cewa mun tsaya ne daidai wata gaba wadda malam zai yi bayani akan aibubbuka waɗanda suke su waɗannan aibubbuka ɗin suna iya ɓata aure. Saboda haka za mu koma wajen malam mu ji bayanai waɗannan abubuwa ne wanda suke iya ɓata aure. Saboda haka akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa malam, kamar yadda dai alhamdulillahi a wancan zama da ya gabata an yi bayanin waɗanda aka haramta a aura.
Mata kenan waɗannan.
Yawwa, ahsantum, mata waɗanda suke an haramta a aura. To sai zama cewa kuma an ɗauko wani bayani, sai zama cewa ga wannan wata mai tarin daraja da albarka ya zo, sai zama cewa mun jingine shi wancan maudu'i ne saboda shigo shi wannan wata, kuma mutane suna buƙatar su ji cewa ya azumi yake, saboda me ake yi ne, da kuma sauran dai albarkoki da kuma yadda kafara da sauran dai abubuwa dai. Alhamdulillah dai duk an samu dai cikin wannan wata ɗin har ya zuwa dai ƙarshen sallah idi, duk dai an gabatar gaba. Wannan wani taufiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna ma Allah ta'ala godiya da irin ƙoƙarin da kuke ta yi ba dare ba rana domin amfanar da masu kallo. Saboda haka yanzu dai ga wani aikin dai kuma dai da ke yawwa, shine dangane da akwai waɗanda suke a wasu abubuwa waɗanda suke ɓata aure kenan, akwai wasu aibabbuka waɗanda suke ɓata aure. Saboda haka muna so mu ji daga bakin ku mai albarka, me za ku ce dangane da waɗannan abubuwa da insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل اللهم صل.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa
To, dangane da wannan maudu'i, abinda a Larabci ake ce musu al'uyub, ko kuma akan ce musu asbabul khiyar, ko kuma akan ce khiyarul faskhi fi zawaji ko kuma fi nikahi, ko kuma al'uyubul mujiba lil khiyari.
Na'am, suna da suna
Eh, wato duk ta'abirori ne daban-daban. To, abinda ake nufi shine mun yi bayanin nan cewa bayan an ɗaura aure, an yi siga ta ɗaurin aure da duk sharuɗa da duk hukunce-hukunce da muka faɗa a baya. To amma bayan ɗaurin aure mun faɗi wata magana, muka ce daga an ɗaura aure mace ta mallaki sadakinta, amma mallakan nan da ta yi wa sadaki milkiya ce mutazalzila. Milki ne, ta mallaki sadaki mulki wanda yake mai raurawa. Idan ya zamanto an samu dukhuli, to wannan sadaki gaba ɗayansa ya zama mallakarta. Idan kuma ya zamanto ba a samu dukhuli ba, la samiha Allah.
Babu laifi a karma kenan.
Na'am.
Dukhuli ana nufin saduwa kenan.
Dukhuli mun yi bayani ba a samu kusanci irin na aure ba.
To akramka, na'am.
Yawwa, la samaha Allah ko la samiha Allah.
To akarma.
Yawwa, lugha ko ba haka ba?
Na'am, la samiha Allah, na'am.
To Yawwa.
Akramka.
Idan ya zamanto cewa ba a samu dukhuli ba, to ta ci rabin sadakin nan. In kuma aka samu dukhuli, to ta ci sadakin nan gaba ɗaya. To amma akwai wani yanayi da yake kamawa shi abin nan idan muka kalle shi ta fuska guda biyu. Akwai wasu abubuwa da ake ce musu al'uyub, aibuka, waɗanda idan namiji yana da su ko mace tana da su, sukan sanya auren nan idan ɗayansu bai yadda ba, sai auren nan wanda bai yadda ɗin nan ba sai ya iya ɓata auren nan. Misali, yayin da aka ce an ɗaura aure yadda ya kamata, sharuɗa sun cika, kaga ita macen nan ta zama matarsa, shi ya zama mijinta. Akwai abu da ake cewa akwai zaujiya a tsakaninsu. Wannan zaujiya ɗin shine cewa ta zama matarsa, shi kuma ya zama mijinta, kuma akwai wasu hukunce-hukunce da wasu haƙƙoƙi da suka hau kansa gare ta ko suka hau kanta gare shi. Waɗannan haƙƙoƙi ɗin bai cancanta wani ya keta su ba, bai halatta ga ɗayansu ya keta ba.
Na'am, kenan kowa tsakanin miji da mata ya kiyaye waɗannan.
Kowa ya yawa. Don haka a lokacin nan da ta zama matarsa, to fa shi ke da iko, igiyar wannan ismatun nikah ko al'ismar zaujiya, wannan igiya ta aure shi ya mallake ta, shi miji ɗin. Don haka ba ta da ikon ta saki kanta, ita macen nan.
Akramaka.
To amma wannan abun, wato ba ta da ikon ta saki kanta sai idan shi ne ya sake ta. Wannan kenan. Sannan muka yi maganar wancan sadaki, muka ce daga ɗaurin aure ta ci rabin sadaki ko ta mallaki sadakin amma milkiya mutazalzila. Idan an samu dukhuli aka rabu, ta mallaki sadaki gaba ɗaya. Idan kuma babu dukhuli, tana da rabin sadaki. To amma kun ga kaga wannan abin guda biyu, da ainihin mallakar rabin sadaki ko dukansa, da kuma zance na cewa miji shine yake da igiyar aure a hannunsa, wato saki ɗin yana hannunsa. Shine sakin yana a hannunsa. A talaqu liman akhadha bisaqi.
To akram.
Shi sakin yana hannunsa, shi ke riƙe da igiya aure.
Kenan a taƙaice kamar wata igiya ce yake jaye da ita.
Kamar wata igiya ce, misali in aka ɗaura aure ɗin, kamar wata igiya ce yake riƙe da ita, in ya so ya saki, in ya so ya riƙe. To amma kaga kenan mace ba ta da yancin ta saki kanta, wato saki ba a hannun mace yake ba, a hannun namiji yake. To amma sai aka ce akwai wasu yanayi tana iya wa idan aka yi ɗaurin aure, bayan an yi ɗaurin aure akan fahimci cewa akwai wasu aibobi namiji yana da su. To a lokacin nan matan nan, duk da ba ita ce ta mallaki saki ba, To tana da 'yancin ta ce ta ɓata auren nan.
To, ita mata.
Ita macen kenan.
To kenan akwai wani marhala wanda Ita tana da dama.
wato akwai wata marhala. Akwai wata marhala, ba ita ce ta mallaki saki a hannunta ba, amma akwai wasu aibuka da idan namiji ya kasance yana da su, matar tana idan ba za ta iya haƙura ba ta zauna, to tana da 'yancin ta ce wannan auren ta ɓata shi.
To, akramakallah.
Akwai hanyoyi da mace takan iya ɓata aure, kamar su ta mallaki kanta, kamar su irin khul da zai zo a nan gaba, ko abin da ake ce masa mubarat zai zo nan gaba. Amma wannan nukuda ɗin da muke a kanta shine cewa wannan yanayi sakamakon namiji yana da wasu aibuka, sai matar ita kuma bata yadda ba, ba za ta iya zama da shi da irin waɗannan aibuka ɗin ba, to shari'a ta ba ta dama ta yi abin da ake ce masa fasakh, ta ɓata auren. Yanzu ta ce ita yanzu ba ta yadda da auren nan ba, ta ɓata shi. Hakanan shi ma idan namijin, macen ce, duk da shi yake da igiyar a hannunsa, wato shi a nan ɓangaren akwai wasu aibuka kuma da idan mace tana da su, shi ma yana da hanya biyu. Ko ya yi amfani da wannan hukunci na fasko ya ɓata auren. Idan ya amfani da fasko ya ɓata auren, to kaga a sannan tana iya yiwuwa ta cancanci sadaki wanda aka ambata, wato abin da ake ce masa almahrul musamma, sadakin da aka ambata, aka ce misali ya ce zai bata kaza, ya aure ta akan sadaki kaza, wannan sadakin da ya ce zai bata, to idan ya yi fasho, idan wanda ya ɓata auren sakamakon wani aibu da take da shi, idan ya zamanto cewa aibin nan ba abin da ake ce masa tadlis aka yi ba, shi ma za mu zo mai magana me tadlis, za mu faɗi me ake nufi da tadlis. An hakan nan aibin ne ya ce ba tadlis aka yi ba, to ta cancanci idan ba a yi dukhuli ba, to ba ta da komai, ko rabin sadakin nan ba za a bata ba. Shine fa'ida a ɓangaren namiji ɗin kenan. Wato idan shi namiji ya fasakh, to kafin duhuli bata cancanci komai ba, ko rabin sadaki babu, ballantana ta ci sadakin gaba ɗaya. Idan kuma bayan duhuli ne, in ba tadlisi ta yi masa ba, ko ta yi masa ba, to in ba ta yi tadlisi ba, ta cancanci sadaki cikakke in an yi dukhuli. Amma idan tadlisi ta yi masa, a nan ma tana iya zama ba ta cancanci komai ba.
Sai dai ta koma.
Sai shi kenan. Shi ma wannan za mu zo bayani akan me ake nufi da tadlis. Amma yanzu tambaya, me ake nufi da aibu? Ko kuma kafin mu zo magana akan me ake nufi da aibu, yanzu mun ji me ake nufi da fashu ɗin nan, da khiyarul fashi a cikin aure, ko kuma al'uyub al-mujiba lil fasakh. Wasu aibuka ne idan namiji yana da su ko mace tana da su, in macen ce take da su mijin bai yadda ba, ko namijin yake da su matar ba ta yadda ba, to kowanne duk wanda ba shi yake da aibun nan ba, ɗan uwansa ne yake da aibun, to yana da yancin ya ɓata wannan auren. Amma tambaya, menene aibun nan? Shine abu na farko, idan za mu ta'arif lugawi, at-ta'arif lugawi lil aib ko lil uyub al mujiba lil khiyar. A bayani ma'ana ta lugha a harshen Larabci, idan aka faɗi aibu ɗin nan, za mu ga ma'anarsa, ko kuma a ta'arifi na fuqaha da suka yi ma'ana bayanin aibu shamil, wanda yake ɗin nan idan an ce aibu, tun da aibu a aure ya saba da aibu a cikin siye da siyarwa. Idan an ce aibu da lugha wacce take basita, shine cewa duk abin da yake ga yadda ya kamata ya kasance, sai aka samu tawaya akan abin ko ƙari akan abin. Ƙarin nan idan ya zamanto cewa ba kamal ba ne, ba kamala ba ce ƙarin, to sunansa aibu. Wato idan ƙari zai iya, misali da za mu ce mutum, mu zo kan ne siye da siyarwa, da mutum zai sai Akuya misali, sai akuyan nan ta zamanto cewa ƙafafuwanta guda uku ne, kaga tana da ragi, kaga tana da aibu kenan.
Tana da Na'am, akramakallah.
To muƙaddara da za ta zamanto cewa tana da ƙafafuwa guda biyar, sai urfu al'ada sai ta kalla, shin wannan ƙafafuwa biyar game da akuya, wato ƙarin da aka samu kamala ne ko kwata waya ce? Idan ya zamanto cewa an samu ƙari akan yadda abu ya kasance, amma wannan ƙarin ba kamala ba ne, to shi ma ya zama aibu. Misali, da za a ce mutum ya sai akuya, yana tsammanin nauyinta bai huce kilo 10 ba misali, ko kilo 5. Bayan ya siye ta sai ya ga cewa ashe tana da ƙiba. Yadda aka wasafta masa ita, ashe ta ninka haka da ƙiba. Kaga nan ƙari ne, amma ƙarin ba aibu ba ne, kamala ce. To wannan ba shi ake nufi ba. Ƙarin da yake da cewa ƙarin nan ba kamala ba ne, aibu ne. Yanzu misali, da za a ce mutum an ɗaura masa aure, an ɗaura masa aure, sai ya zamanto cewa an nuna masa cewa ai ita wannan wacce zai aura misali, ai ta ma yi karatu, misali har difloma ne da ita. Misali, ba ina cewa rashin karatu aibu ne irin wanda za mu faɗa yanzu ba. A bayan ya aure ta sai ya ga ashe digiri ne da ita. Kaga shi yana tsammanin cewa diploma ne da sai ya ga ƙari. To kaga wannan ai ƙarin ba aibu ba ne, kamala ne. Ko kuma misali, da mutane sun kaddara cewa ai misali, ina ba da misali domin an tambayi mutum kyau, kowa da abin da yake la'akari menene kyau. Wani ya ce fari shine kyau, wani ya ce a'a ba fari shine kyau ba, kaza shine kyau. To misali an kaddara masa a gurinsa ya ɗauka cewa fari kyau ne, sai aka ce masa ai wannan da zai aura fara ce. Afuwan, sai aka ce masa misali wankan tarwaɗa ce, sai yadda zai aure ta a wankan tarwaɗanta. Amma da ya aure ta kuma sai ga ashe fara ce ba wankan tarwaɗa ba. Kaga ƙari ya samu kenan. To ba wannan muke magana ba. To kaga kenan a taƙaice khulasa, idan za mu kalla menene aibu a ainihin shi wannan magana wadda take amma, shine aibu a samu ragi. Ragi daman kad'an wannan ragi, ko kuma galibar ragi, in aka samu ragi akan abu aibu ne. Amma idan aka samu ƙari, idan ƙarin nan kamala ne, to ba aibu ba ne. Amma idan ƙarin nan a bisa al'ada ba kamala ba ne, to wannan ya zamanto cewa aibu ne. Amma idan muka koma istilahan fi mustalahil fuqaha, a istilahi na fuqaha, menene aibu? Sai aka ce akwai aibukan nan aka raba su kaso uku. Aka ce aibukan nan ba duka aibu ba. Yanzu misali, ba misali fuqaha suna ba da irin wannan misalin. A ce yanzu misali mutum adatan an san mutum yana da 'yan yatsu guda biyar. To yanzu wanda yake misali da 'yan yatsu guda shida, abin da ake ce masa cindo, ai ƙari ne. To wannan za a ce abin, to ba irin wannan ake nufi ba. Kaga ba magana ta luga ake ba kawai duk abin da aka ga ƙari ko rage sai a ce wannan abin aibu ne, ba haka ake nufi ba. Da haka a istilahi a nan irin wannan ba aibu ba ne. Sai aka ce aibukan nan kaso uku ne. Akwai aibukan da mace da namiji sun yi tarayya a kai. Duk idan irinsa ne in mace tana da shi za ta iya, namiji zai iya ɓata auren, kuma irinsa ne in mace tana da shi namijin zai iya ɓata auren. Akwai kuma aibukan da suka keɓanta da namiji kawai, akwai aibukan da suka keɓanta da mace kawai. Mu fara da wannan mushtarakai ɗin, al'aibul mushtarak bainar zauji wa zauja ko bainar rajuli wal mar'ati. Aibin da yake sun yi tarayya da namiji da mace, duk wanda ya ga ɗaya da wannan abin to yana iya raba aure. To wannan aibu ɗin shine aka faɗa, shine aljunun, hauka. Menene hauka? Shine fuqaha suka ce wa huwa ikhtilalul aqli, shine wato ya zamanto ce ba hankali.
Hankalin ya samu matsala. Ikhtilal ya samu matsala. Hankalin yana da matsala.
Wannan ko mace ko namiji.
Ko na mace ko namiji. Wato duk wanda aka yi aure sai ta bayyana cewa namijin nan ba shi da hankali ko macen nan ba ta da hankali, to in namijin ne, matar tana da yancin ta ɓata auren ba sai ya sake ta ba. Haka nan in macen ce, mijin yana da ikon ya ɓata auren ba ta hanyar saki ba. Domin bambanci mun yi bayani, idan sakin ta ya ga aibin ya kawo da kai, amma sai ya zama saki ya ba fasku ya ba, kaga a nan hukuncin saki zai hau kai. In ba a yi dukuli ba ta cancanci rabin sadaki, in an yi dukuli ta cancanci sadakinta. In saki kawai ya bai magana wani fasku ba. Amma idan fasku ya bata, to kaga a nan idan ita ta yi masa tadlisi, zai zamanto cewa zai zama bata, ko da an yi dukuli to bata cancanci komai ba, ba za a bata komai ba. Amma shi kenan yaushe ne?
Na'am, akan makalla.
Na'am.
Kafin ya zama kunya gaba.
Na.
Nan wurin kamar wannan kun yi magana cewa idan ɗaya daga cikin ma'aurata, ko mace ko namiji, ya zama cewa ya samu hauka, to ɗayan yana da izini ko yana da yanci ya ɓata aure.
ya ɓata Na'am.
To a nan tambaya shine, farkon kawai an kawo mutumin ne, kamar masalan mutum ya auro mace sai ya sami ta kenan farko ne, ko dai suna cikin zamantakewa ne?
To shine bayanin da za mu yi nan gaba.
Ahsantu.
Yaushe ne idan mace ta ga mijinta da hauka za ta ce bata yadda ba sai an ɓata aure? Ko yaushe ne idan namiji ya ga matarsa da hauka zai ce sai an ɓata aure?
Ahsantu, eh.
To akwai malamai sun yi bayani a nan cewa akwai bambanci tsakanin namijin da macen. Idan ya zamanto cewa ta ɓangaren namiji ne, shi ba bambanci mutlaƙan. Idan ya zamanto cewa, amma da sharaɗin idan yana da hauka ɗin nan kafin a ɗaura aure, sai ya zamanto cewa bata sani ba, bata san yana da hauka ba.
Bata san ba.
Bata san yana da hauka ba.
Ya samu taɓa ba.
Bata san haukan nan kuma ba bambanci, shine aka yi bambanci mutlaqan, shine mutlaqan ɗin nan ya ƙunshi bangarori da dama. Mutlaqan ai sawa'un kana al-jununu idwariyan aw mutbaqan.
To akan
Haukan nan ya kasance gaba ɗaya ko da yaushe ba hankali ne, ko kuma a'a, wani lokaci ne yakan dawo hayyacinsa, wataƙila lokacin da ta gan shi yana cikin hayyacinsa, aka yi ta soyayya har aka zo, kuma sai da wani yanayi ya zo, kawai sai al'amari ya bayyana.
yake aka zo aka yi aure. Ta bayyana,
To kaga idan ya zamanto cewa daman bata sani ba, daman yana da wannan haukan kafin aure, kuma bata sani ba, bata san yana da shi ba, aka yi auren nan, to ya halatta gare ta ta ɓata wannan auren. Hakanan tana iya yiwuwa bayan auren ya haukan ya same shi, to a sannan ita ma wajibi ne gare ta misali ta zauna. Wancan dai da muka yi magana, idan kafin aure ne, sharaɗi shine ya zama bata san da wannan haukan ba aka yi aure. Amma ma dama ta san da wannan hauka ɗin kuma ta yadda aka yi auren, to ba ta da zaɓi.
To kawai sai dai haƙuri.
Yauwa, amma idan bata sani ba aka yi wannan aure ɗin, to wannan tana da zaɓin ta ɓata auren. Bayan daga da aka yi auren sai ta fahimci ashe ba hankali. Wanda kuma hauka aljununul hadithu ba'da al'aqdi, haukan da sai bayan an yi ɗaurin aure, bayan an ɗaura aure, sawa'un qabla watsi ne, kafin dukuli ko bayan dukuli.
To akan To akan
To shi ma a nan an yi bayanin cewa lalle nan ma tana da haƙƙi, ko da bayan aure ne haukan ya same shi, to tana da haƙƙin ta iya cewa ta ɓata aure ɗin nan. Idan kuma ta haƙura ta yi zamanta, shi kenan. Amma a wancan ɓangaren na ɓangaren namiji ɗin nan, haukan da yake da shi kafin aure, shi ma aka ce ta zama bata sani ba. Sannan idan bata sani ba, ana lokacin da ta sani, tana sanin cewa ta fahimci fa cewa fa yana da haukan nan, ta bincika, ta je ta tabbatar da haka ne, ta fahimci haka ɗin, Musamman likitoci, ko ta ga yana wasu tasarrufat, misali likitoci suka tabbatar da wannan abubuwa ɗin, ko masana suka tabbatar da wannan abun, idan ba ta yi sauri ba ta raba auren, saboda an ce khiyar ɗin a nan fauri ne, duk da akwai waɗanda suke ganin cewa ba fauri ba ne.
Ba ras take ba. To. To.
Amma fauri abin da ake nufi, wato yayin da ta tsinkaye cewa fa akwai wannan hauka ɗin, to sai ta yi gaggawa ta ɓata auren.
Ta sanar. To.
In ko ba ta yi gaggawa ba, ta bari har ta ci gaba da zama da shi, to damar ta ta wuce.
To akan kenan nan kamar ra'ayin wasu malaman.
To amma Yauwa, to amma dai mafi yawa abin da suke magana, alkhiyaru huna fauriyun.
To.
Wato zaɓin ta ɓata auren nan shine abu ne na gaggawa. To amma gaggawa mun fahimci, mun faɗi abu guda biyu. Idan haukan namiji kafin aure ne, da sharaɗin sai ya zamanto da sharaɗin bata sani ba, bata san cewa ba shi da hankali ba, sannan kuma sai ta raba auren da gaggawa.
Eh. Mhm. Eh. Mhm.
To amma da gaggawa ya ake nufi?
To. Eh, yana da mudda.
Bahaushe wai da yake cewa wai so masa mun hauka zub da yau misali, daga ta ga yana zub da yau shikenan sai ta tafi ta ce shikenan abin da ake nufi kenan sai ta raba aure.
Eh, eh. Ce eh. Mhm.
A ba haka ake nufi ba.
To.
Ko kuma ma'ana in bata ɓata ba shikenan ba ta da dama. To a nan an raba abin nan magana ce a kai cewa wai me ake nufi da fauriya ɗin nan?
To.
In an ce maka a fiƙihu kaza fauri ne, da gaggawa ake son a yi shi, me ake nufi da gaggawa?
To. Mhm. Yana da mudda.
Yanzu ana nufin cewa da zarar ta haɗu da shi sai ta ga wani alamu, sai a zuciyarta ta bata cewa wannan abin hauka ne, sai ta ce ta ɓata aure, shi kenan aure ya ɓace.
Eh. Eh, lalle akwai buƙatar magana sosai.
Kaga akwai buƙatar a yi wannan bayanin. To ba haka ake nufi ba.
Mhm.
Abin da ake nufi da fauriya nan shine kullu shay'in bi hasabihi, kowane abu akwai yadda fauriya ɗinsa take.
Na'am. Mhm. To. Na'am.
Misali, lokacin da ta ga cewa yayi wasu, yana wasu abubuwa cewa kaman shi ba shi da hankali, kaga na farko akwai buƙatar a san cewa shin hakan ne haukan ne ko ba haka ba ne.
Na'am. To. To.
Kaga akwai buƙatar watakila sai an ziyarci likitoci, sai an ziyarci masana sun tabbatar da abin haka ne ko ba haka ba ne.
Mhm. To. To.
Kaga wannan kaga watakila yana zai ɗan ja wasu lokuta, wasu lokuta na tabbatar da haka.
Eh, zai ɗan ja lokaci sosai.
A'a, wata 'yan rashin lafiya ce, zafin zazzaɓi ko zafin abu yake wasu abubuwa.
Eh. Mhm. Ko ɗan Kano.
Rashin lafiya ai yakan janyo wa mutum, ba hauka ba, rashin lafiya takan janyo wa mutum ya ɗan fita daga hayyacinsa.
Eh, sosai. Sosai haka yake wato.
Sannan farfadiya ba ta daga ciki.
To.
Ba ta daga ciki. Farfadiya ba ta daga cikin hauka wanda yawa ba farfadiya ba hauka ba ne a fiƙihunce kenan.
Ah, tana da istisna'i. Mhm. Na'am.
Sannan akwai abin da ake ce masa igma.
To.
Shi farfadiya ana ce masa asar da larabci.
To, na'am akramakallah.
Wato akwai hukuncin ta farfaɗi, wannan ba ta daga cikin hauka.
Mhm.
Hakanan abin da ake ce masa igma, na ji tun muna da akan fassara mana haguri, amma ni ban san menene abin da ake nufi da ma an ce wal igma'u da haguri.
Mhm. To.
To amma igma ɗin nan idan za mu yi tahlilin sa, ana cewa shi igma ɗin wani yanayi ne yakan samu mutum sai ya kasa sarrafa jikinsa,
To akan. Na'am. Na'am. To. To, jikin shi ya tsaya ke.
ya kasa sarrafa, ya kasa motsi.
Mhm.
To wannan sai a ce ughmiya alaihi.
To gana.
Ana cewa wasu saboda tsaban kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, urafa'u, sai ka ga a yayin da ya zamanto akwai yanayi da sukan shiga sai ya zamanto cewa to wasu akan ce amma ala ayi halin idan ta'arifinsu ya kama suma ɗin ne, ban ce suma ɗin ba, amma tana iya yana zama suma ɗin masadik ne na igma.
Na'am. Mhm. Suma kenan akan. Ita. Eh. Mm. Na'am akramakallah.
Tana iya wa shi wannan suma ɗin da ake cewa wani abu ko sakamakon wani abu ya dake mutum, ko irin haɗari ya samu mutum, ko wani duka aka yi masa ya fita daga hayyacinsa, ko tana iya wa ya zama yana daga masadik wannan na igma ɗin.
Mhm. Eh, ya zama hayyacin shi ya tafi. Na'am. To. Na'am akrama.
To ala ayyi halin shi ma wannan baya daga cikin baya daga cikin ɓangare na hauka ɗin da ake nufi.
Kamar yanzu masalan eh, na'am.
To yanzu idan muka ɗauka, kaga kenan akwai yanayi da ake buƙata yayin da ya same ta ko ta same shi da irin wannan yanayi, har a je a duba A gwargwadon lokacin da zai ɗauka, tana iya wa ya ɗau lokaci, sati ne, wata ɗaya ne, har a tabbatar.
To akrama. Mhm. Mhm.
To wannan shine fauriya ɗinsa kenan.
To, sai an tabbatar tukunna,
Ka gani, fauriya kenan, sai an tabbatar daga in a bayan an tabbatar kuma sai aka ce ai to
Ba wata matsala
an samu matsala dai, ya samu taɓin, ya samu hauka misali. To kaga a nan menene, sai duk da haka sai ta ci ba ko ta ci gaba da rayuwa da shi.
Ta
To kaga nan ba fauriya kenan. To nan daga baya ba ta da haƙƙin ta ɓata, ma dama ba shi ne ya sake ta ba. Haka shi ma ta ɓangaren namiji ɗin nan. To kaga kenan a nan abin da ake faɗa ta ɓangaren namiji, idan haukan nan ya kasance kafin aure ba ta sani ba, kuma bayan ko kuma bayan aure sai ta sani, da ta sani kuma sai ta bi hanyoyin da suka dace, irin wannan fauriya din da muka bayani, to shine a sannan za ta iya raba aure. Sannan shi kuma ɓangaren mata an bambanta.
To akramakallah.
Bambantawar da aka yi shine cewa idan macen nan tana da hauka kafin aure, bai sani ba, to shine zai iya yin fasko.
kafin a aure,
Amma idan ya zama na cewa bayan an yi aure ne ta samu wannan hauka din, to a nan shi yana da daman ya saki, amma ba zai fasko ba.
To akramakallah.
Wannan shine bambanci. Wato ita macen dangane da mijin, idan shine yake da hauka ba bambanci, da farko ne kafin aure ko bayan aure ne, ba bambanci, tana iya yin fasko bayan aure ya same shi. Amma idan ya zamanto cewa na macen ce ita, idan kafin ya aure ta ne ya zamanto cewa tana da wannan hauka din, bai sani ba, kuma sai bayan aure sai ya gani, to yana da ikon ya fasko. Amma idan a gidansa bayan an yi auren nan ne, bayan akudu ne, kuma bayan an duhuli sai ta samu wannan abin nan din, to a wannan yanayi to zai zamanto cewa ba zai fasko ba, sai dai ya kasance ya yi saki idan yana da buƙatar ya saki. Wannan shine aibu guda ɗaya da aka faɗa, aka ce mace da namiji sun yi tarayya aka yi, duk wanda ya tsinkaye ɗayansa da wannan rashin lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mai kiyaye duka al'ummar musulmi, to yana da yancin ya ɓata wannan auren. Amma ta akidi, idan kafin aure ne mutum yake da cuta ɗin, to ya zamanto cewa shi namijin bai sani ba ko ita matar bata sani ba, amma ma dama kafin auren sun kowa ya wannan ya san wancan yana da wannan matsalar, kuma ya yadda aka yi auren a haka, to ba shi da haƙƙin daga baya ya zo ya bata wannan aure.
To malam, muna godiya sosai, kuma Allah ta'ala ya saka da alheri. To ina ganin za mu je dan hutu haka.
To za a je hutu, ya yi kyau
Allah yau sai a dasa an dawo insha Yawa masu bibiya shi wannan shiri, masu kallo masu girma, da fatan za a dakace mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba.
Allah. To insha Allah.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka.
Alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala dai godiya dai da ya sake dawo da mu, kuma muna fatan masu kallo masu girma suna jin daɗin shi wannan shiri ɗin, kuma ana fahimtar abubuwan da malam yake bayyana. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da shi wannan maudu'i ɗin. To akar makalla, ban san ba ko akwai sauran wasu abubuwa da kuke ci gaba da ko za mu je Yawa, eh.
kafin tambaya ta gaba. To dan abin da zan kara a kai shine cewa idan ya zamanto kamar yadda muka yi bayani ɗin nan, idan kowanne ya tsinkaye dan uwansa cewa ba shi da hankali, kuma ya haƙura ya zauna, shikenan.
To.
In ya zauna daga baya kuma bai zai dawo ya ce yanzu kuma fa ya gaji ba.
Ya ce
Kamar misali, ita tana zaune da shi, ta san bayan auren ta fahimci cewa ba hankali din, ta ci gaba da rayuwa da shi, bata je ta yi faso ba, sai daga baya ta ce kai ta gaji da wannan. To a nan sai dai ta bari kuma an sakin ta yi. Ba zancen khiyar a tare da ita.
To akan makalla, nan wurin akwai wani nukuta.
sannan Na.
A nan shine kamar bayan yanzu Ta ga cewa wannan yana da ɗan taɓi, sai zama ta yi haƙuri. To shin da baya kuma kuka ce ba ta da izinin ta zo ta ce To da wannan laifin koko da wani laifi daban?
Yawwa. A ba wani magana laifi.
A ma'ana wannan aibi din.
Aibi na.
Yawa, da farko sai ta yi haƙuri da shi.
Ta haƙura da shi.
Yawa.
Da ta haƙura da shi ta zauna.
Da baya ba ta da izinin.
To daga baya ba ta da izinin kuma ta zo ta ce ta zo.
A cewa
Amma da lokacin da ta gane, ta fahimta, aka bi hanyoyi kamar yadda muka yi bayani, to a sannan tana da ikon ta ɗaukaka al'amuranta. Ta ma'ana abin da muke nufi, a je a bincika shin menene wannan abin da ke damunsa. Haka tabbatar da hakan ne, to tana iya cewa to fa ita tunda haka ne ba za ta iya zama ba, tana da wannan haƙƙi.
Abin da nake so in ce shine anan kan wannan, da baya kuka ce ba ta da izini ta zo ta ce ta gaji da wannan laifin na wannan na aibi na hauka.
Na.
To yanzu in ta faɗi wani dalili daban?
A wannan kuma wani abu ne daban. Idan ta faɗi wani abu daban wanda yana daga cikin aibukan da za a iya ɓata aure, to wannan kuma hukuncinsa ne daban. Shi wannan abin, amma shi dai na wannan shi hauka ɗin ba da shi yake ba. Ai kaga mumkin ne, abu ne mumkin a ce mutum yana da aibi fiye da ɗaya. La sami Allahu a ce ai hauka yake da shi misali, kuma bayan haka yana tare da wani aibin daban wanda kuma aibin nan ana iya raba aure ta sanadiyarsa. To wannan kuma abu na ƙarshe da yake zan ɗan faɗa ba dan ya ƙare ba akan wannan ɗin, to shine cewa da misali zai zamanto cewa yana da hauka ɗin nan kafin a yi aure, amma bayan an yi aure ɗin, sai bayan an yi aure kafin ta fahimta ta ga haukan a tare da shi, kuma sai ya warke. Ta ji sai ta ji labari aka ce, a wane kika aura, ai shine mahaukacin nan, shine ai ba shi da hankali nan misali. Sai kaga ita da mahaukaci ta aura. Sai baya daga baya bayan an je kuma an bincike, likita ya ce ai ya warke, lafiyarsa kalau, ba shi da matsala. Kaga ai ya samu kuma ya tafi.
Ya dawo.
To wannan ma aka ce ba haƙƙi a ba za a ce ba za ta ce za ta bata, tunda yanzu ba dan labari ba, ita tana zaune da mutum ne kuma ba ta ga wata matsala ba. Yanzu labari ba zai shigo mata da wannan matsala din ba.
Abun yan shekaru.
Yawwa, ta iya wani lokaci ne aka shiga wasu zuruf, wani abu ya faru, yanzu kuma an fita. Haka takan samu mutane ai, wani wata karaya arziki misali, wani yakan yi sai ya samu matsala, arziki in ya dawo kuma sai matsala ta tafi, da wasu abubuwa irin waɗannan. Allah dai ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi.
Madalla, muna godiya.
To insha Allah.
To ga mana ka mu je dai tambaya ta gaba.
Na'am.
A nan wurin kun ɗan yi, ban san ko sai gaba za ku zo bayani kan shi, kun yi bayanin cewa me ake nufi da tadlis.
Na'am.
To kuka ce sai da bashin yawa, sai da ba za ku zo. Yawa, to za mu je tambaya ta gaba kenan. Shine shin wani ɗan aibobi ne shi daga miji kenan?
Namiji kenan, namiji. Wato kamar yadda muka raba cewa akwai aibobin da suka yi tarayya na farko muka faɗa yanzu, muka ce hauka, aljunun. Akwai kuma aibuka ɗin da sun keɓanta ne da namiji, akwai kuma aibukan da sun keɓanta da mace. To yanzu bari mu karanto aibuka da suka keɓanta da namiji. Aibukan da suka keɓanta da namiji, idan muka haɗa da wancan junun ɗin, wancan mushtarak ne. To amma muka ce har da shi ɗaya, tunda ta nan ɓangaren can ta fuskar ta jihar ishtiraki, nan kuma ta bil khusus ɗin shi ma, kaga muna iya cewa aibuka uku ne in mun haɗa da junun. In kuma mun tsaya akan jihatul ikhtisas ɗin, mun kalli ɓangaren namiji kawai, sai mu ce aibuka uku ne. Na farko aka ce akwai alkhisa. Abin da ake nufi da alkhisa, suna cewa huwa sallul unthayain, wato fiɗiya fiɗiyayye da ake cewa, wato ya zamanto cewa ainihin marinan mutum an cire su.
To daddaka ke.
Ba akwai bambanci da dandaka.
To
Shi wannan dandaka abin yana nan, wataƙila an kashe jijiya ne. Amma shi kuma wannan ana cire ainihin waɗannan abubuwa ɗin daga waɗanda suke dangane da ƙwayoyi daga cikin shi ainihin jikin shi namiji ɗin. To wannan aibu ne. Don haka idan mace bata san da shi ba, idan mace bata san da shi ba, bata san da shi ba, bata san namiji yana da shi ba, sai aka yi aure sai ta bayyana haka, Tana da haƙƙin ta ɓata aure.
bata san namiji yana da shi,
Wannan zan faɗe su sai mu gama. Yauwa, da sharaɗin shine abin da muka faɗa. Wannan yana zaman cewa za ta iya ɓata aure idan ya zamanto cewa shi namiji ya zamanto cewa fiɗiyayye ne. Wasu sun ƙara da abin da kuka faɗa, wato ya zamanto cewa har dandaka ɗin.
To, tana shiga ciki.
Dandaka ɗin wasu sun faɗi cewa tana cikin wannan. Da sharaɗin cewa idan yana da irin yana cikin wannan hali, ya zama kafin aure ne abin ya samu, kuma bayan kafin aure ɗin ita macen bata san da shi ba. Misali, da baya kafin ta yi auren an yi bincike, ta yi binciken cewa to shin ba shi da waɗannan matsalolin na aibu ɗin da sauransu?
Lafiya lau yake.
Ya ce lafiya ƙalau ne, ba matsala. Sai bayan an yi aure sai aka ga haka, daga haka to kaga yanzu yana da wancan matsala ɗin kenan, bata san da ita ba kenan. Ko kuma a'a, ba a yi magana ba kwata-kwata, an yi auren ne bata san da wani matsala ba. Sai bayan aure sai ta ga haka, to wannan tana da yancin ta ɓata aure.
To, akarmakalla.
Yauwa, aka ce ko dai ya zama kafin aure yake da shi, ko kuma a da za mu ɗauka ai lokacin da ake ɗaurin auren ya samu wannan matsala ɗin.
Ana cikin biki.
Tun da za mu kaddara da zai yiwu. Ka gani, to shine aka ce wannan to shi ma tana da yanci ta ɓata wannan ainihin auren, mutuƙar cewa bata san da shi ba kuma abin kafin aure yake. Amma in ya zama na cewa bayan aure ne, bayan aure ne sai ya zamanto cewa tafe bayan aure wannan abin ya same shi, to shine aka ce ba ta da ainihin yancin ta ɓata wannan aure. Aibi na biyu kuma shine abin da ake ce masa aljab, wato abin da ake shi kuma wannan shine qat'u zakarihi, wato ya zama al'aura din nasa ainihin a gutsire, a gutsire take.
namiji,
To ana aka ce matuƙar babu gwargwadon abin da ya girman hashafa da ya ragu, to wannan inda ya zama to wannan ma tana da haƙƙi akan ta raba auren. Wannan kuma sawa'un idan da farko ya zamanto cewa shi ma Yauwa, kafin bata sani ba ne.
bata sani.
Bata sani ba kafin ɗaurin aure ne kuma bata sani ba.
Bata san da
Amma idan ya zama na ta sani kuma Hakan ta yi abin nan, to kaga wannan ba ta da ainihin haƙƙi ta ainihin ɓata shi wannan aure ɗin.
dama an bata labari.
Na'am. Sannan idan ya zamanto cewa amma bayan ɗaurin aure ne, bayan an yi aure sai ya zamanto cewa kuma bayan an yi dukuli, wannan an ce kai tsaye kafin aure, idan kafin aure abin ya samu, ko kuma bayan aure kafin duhuli wannan gutsirewar ta samu, to wannan in bata sani ba, to tana da haƙƙin ta ɓata aure.
Ta bayyana.
Amma idan bayan aure ne, bayan kuma duhuli, to nan ne aka ce akwai ishkali, ya zamanto cewa shin tana da yancin ta ɓata ɗin auren ko ba ta da ɓata, ko ba za ta ɓata ba.
Ita mata.
To amma kaga abin da yake a nan shine wannan al'amari ɗin in bayan aure ne ya zama bayan dukuli, to tasa ya tsinci kansa a cikin wannan hali ɗin, sai ya zamanto cewa to abin da ya kamata a nan waje ɗin sai dai idan tattaunawa za a yi kuma yanayin abin da ya shafi haƙƙinta in ya sake ta. Amma ƙad'an ba a yi fatuwa da cewa tana da haƙƙin ta ɓata wannan aure ɗin ba. Wannan abu na biyu kenan wajen shi wannan gutsirewar ainihin shi al'aura ta namiji.
Kenan shi wannan,
Sai abu na uku kuma shine abin da ake ce masa al'anan, wato ya zama innin ne. Shi kuma al'anan ɗin an ce wata larura ce takan samu namiji sai ya zamanto cewa ainihin al'aurarsa ba ta iya miƙewa a matsayinsa na namiji. To wannan ma mace tana da haƙƙi ta ainihin ɓata aure ta wannan, amma a nan da sharaɗi. Shi ma sharaɗin abin ya zamanto cewa wala yakunu hadha al-aib mujiban li jawaz al-fasakh hatta yakuna anatan kamila. Sai ya zamanto cewa gaba ɗaya ainihin al'aurarsa ba ta tsayuwa, Shine aka ce amma ko kuma idan ya zamanto cewa a'a, ta ɓangaren ita ce in yana wajen ta baya yake samun wannan matsalar, amma yana iya kusantar wata, saboda rashin yin hakan yakan hana kusanci. Idan wannan rashin hana kusanci din a kanta ne, amma inda za a samu ta ɓangaren wata Wata mace, ana iya yin haka.
Wata mata ya auro wata. Wata daban.
Ana iya yin ko yana da wata daban. To a nan ba za ta iya fasku ba, sai dai idan matsalar ta kai matsala din, ta nemi idan saki ne ya sake ta, amma a nan ba ta da yanci ta yi fasku. Sannan idan muka ci gaba akan wannan magana din ta shi wannan inninanci ɗin, ko mu ce wanda yake inni ne ɗin, shine cewa yayin da ta gaba ta yadda da wannan al'amari ɗin ba, to idan ta kai gurin alhakimin shar'i, wato ta kai ƙara kenan, idan aka sa, sai aka sa masa lokaci, a ce to an ba shi lokaci zuwa nan da shekara. Idan ya iya kusantar ta ko ya kusanci watanta cikin shekara, to ba ta da yancin ta raba auren. Amma in har shekarar ta ƙare bai iya kusantar ta ba kuma bai iya kusantar watanta ba.
To akar makala, to idan ɗai ce gare shi kuma ya ne?
A to wannan sai a duba a gani, bari an bincika din, misali a hanyar magani ake nema. In jaraba aure wata din za a yi da sauransu. A ra'ayi halin dai hanyoyi da su suna nan da dama, ko ba mai tafsilin waɗannan din ba da za a duba, ka gani, sai a gani. To idan shekarar ta cika, to shikenan tana iya raba auren. Amma idan kuma duk da halin da yake ciki ta yadda ta zauna da shi a haka ɗin halin da yake ciki, shikenan babu matsala, shikenan ita ta yadda, ita ta zauna. Amma idan bata haƙura ba, ta ga Yawwa, tana da dama ta ɓara ta ainihin ɓata ita wannan aure ɗin.
tana da dama.
Amma kaga ya zamanto cewa wannan shi maganan ɓata aure ɗin, cewa yanda aka ce sai ta nemi alhakimin shari'i, hanya ɗaya ne kawai gurin da zai sa bashi shekara ɗin. Shi kuma wataƙila in rashin lafiya ce, kaga ya tafi yana ta neman magani da sauransu, wataƙila Allah ya taimaka kafin shekara ɗin aka samu lafiya, kaga shi kenan sai kaga aure an zauna lafiya ɗin da waɗannan abubuwa da muka yi bayani. Duk da waɗannan abubuwa da ake faɗa khiyar ɗin nan cewa haƙƙi, akwai mas'ala a kan tsakanin fuqaha'u cewa wai shin an ce akwai khiyar, zaɓi ɗin nan, shi halil khiyaru haqqun aw hukumin shar'i am hukumin shar'i? Wai shi khiyar ɗin nan, zaɓin nan, haƙƙi ne na namiji?
Da zaran mace ta gabata da
haƙƙinta ne ko kuma hukunci ne na shari'a? Me ake nufi da haƙƙi? Shine haƙƙi kana iya sarayar da haƙƙinka. Ta ga a nan abin da za mu fahimta maganganun da ake, haƙƙi ne, domin idan yana da wannan aibuka guda uku da muka faɗa, muka ce da akwai alkhisa ɗin nan ko aljab ko kuma al'anan. Al'anan, ka gani, kaga idan yana daga cikin waɗannan, yana ɗaya daga cikin waɗannan aibuka guda uku, to in ta haƙura shikenan ba wata matsala. In ta haƙura ta zauna da shi.
Wannan haƙƙinta ne, tana
Kaga kenan haƙƙi ne nata kenan. Me mafhumin wannan magana ɗin? Cewa wannan alkhiyaru ɗin haƙƙun thabitun lizauja, haƙƙi ne yake a hannun mace. Haka nan mun koma ɓangaren namiji ɗin shi ma, sai mu ce wannan abu ne da yake a hannunsa.
Kenan a taƙaice ga malam, kuna cewa masu kallo wannan dai kamar haƙƙi ne, ba ana cewa ba da zaran mace ko namiji Yawwa,
Ahsan, barakallah. ba ana cewa da zarar mutum namiji ya ga cewa
matar shi ko kuma
tana da matsalar hankali, sai ya zama ya gano cewa kafin aure ne, shikenan sai ce a tsakanina da ke aure ya ɓace. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin cewa wannan abun muna magana akan hukunci na shari'a.
Gaskiya.
Cewa hukunci, me haƙƙinka yanzu dangane da ita wannan mata, ita kuma me haƙƙinta dangane da wannan namiji. Ba daga za idan duk kowa ya ga wannan abin, ita ta ga waɗannan aibuka guda uku, ta ga aibuka guda uku, ba wai daga ganin aibin shikenan aure ya mutu ba, a'a, sai idan ya ɓata ko idan ta ɓata, idan shi ne da aibukan sai ta ce ta ɓata, aka tabbatar, aka bincika, komai ya bi ta hanyar shaidu ne suka tabbatar ko ta hanyar likitoci misali, aka duk waɗannan ciwuka ɗin likitoci suna iya
kuma an neman magani za a tafiya a ta In kuma haƙuri za a yi, in kuma zaɓin da a saki.
Kaga wannan ta ɓangaren hukunci ne muke faɗa na fiƙihu. Amma muka komo kuma ɓangare na akhlaq, ɓangare na urafa'u, da za a yi nasiha, da za a ce a yi ɗabi'u, adab, a bi ɗabi'u masu kyau. To kaga sai mu ce to ai in san samu ne, yayin da ita macen nan ta ga sun yi auren soyayya da mutum, amma sai ta fahimci cewa ashe ba shi da hankali kafin auren nan, sai yanzu ta fahimta. To kaga zai idan misali ɗayan biyu ne, idan ta ga za ta iya yin shahada, duk da ta gano aibin, ta taimaka, saboda yayin da ta gano ɗin nan ta tabbatar da shi ba ta ɓata ba, kaga ba ta da haƙƙi ta ɓata Eh, ta yi shiru.
aure. Ta yi shiru kenan.
Amma idan ta ga za ta taimaka, to saboda soyayya nan da aka yi, bari ta taimaka a yi yanda za a ya za a yi masa magani, fatan ta ya warke a ci gaba da zama. Ko kuma wala Allah ai likita ya ce masa ma ai zai ma iya warkewa misali.
Na'am, akwai
ta yadda cewa abin nan a kaga sai a ce alhamdulillah, a addinance ma ta taimaka, saboda tana iya wala Allah idan ta rabu da shi, rabuwa da ita din sai ya ƙara masa zafin ciwo din, Sai ya zaman to kaga an ƙara wani abu.
haukan daban.
Haka sai mu ce to in sun samu ne, inda za ta yi wannan jihadi din, kaga za ta samu lada, za ta zama kuma almar'atu saliha da ake faɗa a cikin shari'a. Haka shi ma namiji ɗin idan ya, musamman ta ɓangaren namiji, shi da yake da zai iya auren watanta, Ragama abin, zai iya auren watanta.
ragama abin.
Kaga zai kyau ashe kenan yayin da ya ga cewa tana iya wa idan ya rabu da ita kuma fa shi kenan ta in ba a ci sa'a ba ita da aure har abada. Kaga da zai shi ma zai yi aiki na alkhairi a nan, ya ci gaba, duk da bai ya san cewa kafin auren ne bai sani ba, ya zamanto cewa zai iya taimakawa, ya zauna da ita, ya taimaka mata da magani da irin wannan da sauran wasu abubuwa. Kaga wannan shi ma lada ne da shi a gurin Allah ba ƙarami ba. Kuma na tabbata wannan abubuwa ɗin sakamakonsa Allah tabaraka wa ta'ala zai ba wa mutum wannan. Wannan ta ɓangaren akhlaq muke magana, amma ta ɓangaren hukunci, me ya wajaba a kansa, me ya haƙƙinsa? To yana da haƙƙin ya raba. Ita ma in ta ga aibu tana da haƙƙin ta raba, tana da zaɓin ta raba ko kuma kada ce ko ta yi shiru. Saboda haka wannan akhyar ɗin haƙƙun, haƙƙi ne, suna da ikon su sarayar da abinsu, suna da ikon kuma su amfani da wannan khiyar ɗin su bata aure. Kaga wannan na ɓangaren namiji kenan muka yi bayani.
Na'am.
Na'am.
Yawwa. To akramakallah, kamar yadda kuka zana na shi namiji aibobi waɗannan ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Wanda idan mace ta ga namiji tana da zaɓi.
Na'am.
Shin ita ɓangaren mace ko akwai irin su?
To ita ma ɓangaren mace akwai al'uyubul mukhtassati bil mar'ati, al'uyubul mukhtassatu bil mar'ati. Akwai aibuka da suka keɓanci mace. Su kuma an faɗi aibuka wajen guda bakwai.
To shi ɓangaren namiji guda huɗu
Na ɓangaren namiji idan muka sa aljunun a ciki, hauka a ciki, ya zama huɗu kenan.
Na'am, akramakallah.
Idan kuma aka cire hauka guda uku ne, za mu ce guda huɗu ne har hauka. Ita ma ɓangaren ta idan muka saka hauka a ciki ya zama guda nawa? Ya zama guda bakwai. An muka cire ya zama guda shida. Don haka yanzu in har da haukan sai mu ce guda bakwai ne. Na farko ɗin hauka, aljunun. Na biyu akwai aljuzam, na uku albaras. To amma a nan a ta'abiri a ƙur'ani ya zo mana da ta'abirin albaras. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa. Kaga ya zo mana da baras ɗin nan, wato ya mana kalmar wannan ta abras ta zo. Wato a iya a littattafan fiqihu da dama ana cewa da za ka ga an ce in yana da albaras ko kuma yana da aljuzam ko kuma tana da albaras, wannan abin da yake banci mace ne. Amma da Hausa duk ana cewa kuturta. To amma a wannan ana cewa aljuzam, a ce kuma albaras. To amma iya ɗan bincike da na yi gajere shine na ga wasu daga cikin likitoci a bayanin da suka yi, sai suke nuna cewa ai musamman likitoci waɗanda suke akwai wani waɗanda suke ainihin Larabawa haka waɗanda suka yi bincike, akwai wanda yake bayani akan yana so ya dangana maganar da ainihin ya yi muƙarana da ilimin likitanci ɗin da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini. Sai yake cewa da albaras da aljuzam da abu guda ɗaya ne.
To a karmakalla.
To da dai mun san ana bambanta a ce wai albaras ita ce idan kuturtar nan wacce takan sa ciwo da yake samun fata mutum ya daina ji, takan kai mutum an taɓa shi Baya iya ji, Ya baya iya ihsasi.
fata ta bushe. Ba ihsasi.
Wasu sukan za su ce shine albaras, wasu sukan ce a idan ya kai da gutsirewar gabbai shine ake ce masa Aljuzam.
kamar yatsu kenan.
To amma shi wannan da yawa daga cikin waɗannan bayanin sai suka ce a'a, ai aljuzam sabon suna ne, suna ne na zamani na ita wannan na daga baya, amma tsohon sunanta shine albaras.
To a karmakalla. Na wannan To a karmakalla.
Ban san to tana yi wa shin duk dangin abu ɗaya ne, yakan kai wani mataki sunansa in yana wani mataki sunansa albaras, sai ya kai wani mataki sunansa aljuzam.
Kuma taradif ne.
To wallahu alim, wannan dai ya koma ga hannun likitoci. Idan likitoci sun tabbatar da cewa iya bincike da albaras ɗin nan kuturta da aljuzam da abu guda ɗaya ne, to wannan shi kenan. In kuma cewa abubuwa ne daban-daban, ala ayi halin dukansu dai wanda mutum ya auri mace, mutum ya auri mace bai san cewa tana da kuturta ba, sai bayan ta zo gidan sai ya ga ashe da akwai kuturta, to yana da yancin ya bata aure.
To a karmakalla.
Sannan akwai al'ama, makanta.
To
Wataƙila an ce masa ai akwai wata yarinya baiwa Allah da sauransu da sauransu, mutuniyar kirki. Ba a yi mal bayanin cewa ba kuma insha Allahu za ku daidaita, za a in kana so sai ga ta mako dan gaisa, aka yi waya aka gaisa misali.
Ka ji raɗin.
Ba ji magana raɗau, aka yi mutunci, ya ji cewa shi ma ya fahimci lallai baiwa Allah nan akwai hankali bisa ga yanayin maganganunta da ya ji. Bayan an ɗaura aure an kawo, sai ya fahimci cewa ashe ai makauniya ce.
Ya Allah.
To kaga anan shi ma yana da yancin ya raba wannan, ya yi fasku, ya ɓata aure din. Mun faɗi me fa'ida ya yi fasku ɗin nan. Idan yana son ba da huli ya ce to ko rabin sadaki bata ci ba.
Ya Allah.
Idan yawwa. To sannan kuma akwai abin da ake ce masa abu na biyar ko na shida, al-ifda.
Ya Allah.
Shi wannan al-ifda din ana magana cewa matsala ce wato take samun mace, ya zamanto cewa wajen fitar al'ada da kuma ainihin wajen bawali ya haɗe, ko kuma wajen gayaɗi da ainihin shi wannan ainihin wajen bawali da gayaɗi ya haɗe.
Ya Allah. Ya.
To haka suke bayanin ɗin ne, suke bayanin na wannan abin nan ɗin. To ala ayyi halin wannan shine dai ake ce masa al-ifda. Idan ya zamanto cewa tana da wannan matsala ɗin, to shine shi ma ya cancanta ya raba aure. To akwai kuma abu na ƙarshe.
Miji yana da zaɓi.
Yauwa, akwai abu na kusa da ƙarshe wanda ake ce masa, ko da wancan na faɗa na biyar ne, akwai na shida, akwai alƙaran.
To ya.
Alƙaran ɗin nan ana ce masa al'afal. Ana ce masa al'afal. Wannan shi kuma alƙaran ɗin nan suka ce wani yanayi ne yakan samu ainihin ita matanci na mace, ya zamanto ko wata tsokan nama ta fito ko kuma ƙashi wanda yakan hana a yi mu'amala ta aure.
To shi ƙaran Da Hausa kenan.
Shine ƙaran. Shi wannan ƙaran ɗin shine wani kamar ko tsoka takan fito ko ƙashi ko wani abu makamancin haka wanda yakan hana a yi mu'amala irin ta aure. To wannan shi ake faɗa, shine ake cewa to wannan shi ma tana da ainihin ana da Yana da zaɓi.
Namiji yana da zaɓi.
To an yi ilhaƙin abin da ake ce masa arratiq. Shi kuma arratiq ɗin shi ma an ce yanayin ainihin matancin yakan rufe ta yadda yakan hana a yi mu'amala irin ta aure. To a wannan yana da yancin ya raba wannan aure. Sai kuma abu na ƙarshe a nan shine abin da ake ce masa al-iqa'ad.
To
Mace ta zama gurguwa ce a zaune take. Shi ma kamar yadda muka ba da wancan misalin, muka ba da wancan misalin, an yi waya da shi, an ce gashi nan akwai wata budurwa na ana tare ko wata baiwar Allah nan kuma akwai hankali, akwai nutsuwa, ga mutunci, ga wataƙila ga ilimi ma duk aka sifanta. Ya ce to masha Allah, basincin bai ganta ba, yayi maganganu da sauransu da waye.
Yayi na'am.
Bayan an kawo sai ga a zaune take misali. To kaga a nan yana da yanci. To akwai wanda suka ce akwai Aka yi ilhaƙin abin wa minhu al'araj albayyin. Akwai wato wancan iqa'ad na mutum a zaune.
Zaune bai iya
A zaune ba a iya ba a tsaye ba. A shi kuma al'araj mutum wato a tsaye yake amma yana da matsala a kafa, yana tafiya ko yana ɗingisawa irin wannan. In dai ya bayyana, ba wai ɗan ɗingishi ɗan kaɗan da wanda a al'ada dai in an kalla an san to wannan gurgu ne, wannan gurguwa ce misali. Akwai gurgunta ta zaune. Su Laraba da yake sun fi mu wadatar, ban sani ba da yake ko kuma nisa Hausan da take ya zamanto cewa ba a fiya amfani da wasu kalmomi da yawa na da na Hausa din ba. Kaga ba mu san menene al-iqa'ad ɗin ba, wanda yake a zaune ko kuma da wanda yake tafiya yana Yauwa.
wanda bai iya tafiya da Ya taƙaice.
To wannan shine wannan aka ce to wannan din ma ko da bai kai an zauna ɗin ba, inda al'ada an gani za a ce wannan tana tafiya ai gurguwa ce. To saboda haka shi ma in bai sani ba bayan aure, to yana da yancin ya ce an bata, ya ce ya bata wannan aure din.
To babu
Yauwa. To a nan ban sani ba muna da lokaci mu shiga mu ci gaba da magana bayani akan
Akwai sauran wasu abubuwa ne ko za mu je hutu?
To shikenan.
Mun dawo sai ya To babu laifi, muna godiya sosai.
To ba matsala insha Allah. To Allah ya samu
Insha Allah. To masu kallo dai, muna fatan dai ana bibiya, ana jiyan abubuwan da malam yake bayyana, kuma muna fatan ana jin daɗin shi wannan shiri, kuma da fatan za a dakace mu, za mu sake koma hutun nan dai kamar yadda kuka sani dai. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah, wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa.